أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 1 ga watan 1, shekara ta 2019, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Allah ya samu ga wannan shekara mu gama ta lafiya. Duk alherin da ke cikin ta Ubangiji ya sada mu da shi. Abinda duk ake tsoro a cikin wannan shekara, Allah Ubangiji ka kiyaye mu da shi, albarka Alqur'ani. A gida ko a hanya ko a daji ko a wajen harkoki, Allah Ubangiji ka tsare mana. Yau wanda ya yi daidai kuma 25 ga watan Rabi'u Sani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. To, karatun Alƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Nisa'i. Eh? Ma'ida, mun gama Nisa'i ko? To, za mu tashi a cikin Suratul Ma'ida yau, wato aya ta 1 kenan. Allah Ubangiji ya mana jagora, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana menene Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Allah subhanahu wa ta'ala.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana a cikin wannan Suratul Ma'ida aya ta 1. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, aufu, ku cika, bil uqudi, dukkan al'umara da kuka ɗauka. Allati wasaqakum, wasaqa bainakum wa bainal lahi wa bainakum wa bainan nas. Duk alƙawaran da kuka son kun kulla tsakaninku da Allah da kuma alƙawaran da kuka son kun kulla tsakaninku da mutane ƴan uwanku, to aufu bil uqudi, wannan alƙawaran kafin su ku cika su, kar ku saba. Wanda yake saba alƙawari ba mutumin kirki ba. An sa shi daga cikin mutane marasa kirki, marasa cika alƙawari. Wato waɗannan addinin su yayi rauni, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Uhillat lakum bahimatul an'am. Wannan sura tana mana magana ne akan babin farauta, wato arziki na cikin gida da na daji. Waɗanda suke da arziki na cikin gida kun san irin dabbobinsu. Waɗanda ba su da ƙarfin mallakan arziki na gida, to ga shi can a daji. Allah ce duk mai ƙarfi wanda yake da tarko ko abin harbi ko abin kamawa, to ya tafi daji. Uhillat lakum bahimatul an'ami, duk nau'in dabbobi na jin daɗi, raƙumi, saniya, wato tumaki, awaki, an halatta muku shi. Idan an je daji, ga ɓauna, ita ce saniya a daji, an halatta muku ita. An halatta muku raƙumi irin na daji, an halatta muku ɓauna, an halatta muku barewa, an halatta muku gada. In baka da awaki a gida, malam, tafi daji ka je ka kamo su, Allah ya zuba su. Waɗannan su ne ake kiran su bahimatul an'ami. Malama ma suka ƙara har da jakunan daji masu roɗi-roɗi ɗin nan, ai suka ce na gida kawai aka hana ku ci. To ga sunan dai nama a daji dai Allah ya zuba shi. Wato bahimatul an'ami, da na gida da na daji. Abin da yasa aka haɗo da na daji, surar tana mana maganan farauta ne. Allah ya ce, "Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum," ai fi hadhihi surati. Sai dai dabbobin da aka karanta muku a cikin wannan sura yana nan tafe, su ne kaɗai ba za ku ci ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ghaira muhillis saidi, kuma ba kuna masu halattar da kama farauta Wa antum hurumun, alhali kun haramin tafiya aikin haji. Duk wanda ya ɗaura niyyar tafiya aikin haji ya fita ya bar gida, to ko barewa tana taɓa shi haramun ne ya kashe ta, haramun ne ya kama ta, babu yadda zai, sai dai haƙuri. Ko ɓauna, duk abin da ake kamawa na farauta a ci, to ya haramta gare shi. Gaira muhilli saidi wa antum hurumun, alhali kuna cikin haramin tafiya aikin haji, to babu farauta kuma. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan doka, in ji Allah su illa wa antum hurum, ya ce inna Allah, lalle Allah ya hukumu ma yuridu, yana hukunta yadda yake so ne. Ko akwai magana? Ko mai daga hannu ya ce Allah ya kamata wanda suka fita aikin haji su kawo farautar su? Ina, doka ta gitta. Allah ya shimfiɗa doka ta yi shimfiɗu, bai shawara da kowa. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
To da kafin musulunci ya yi ƙarfi, musulmi da suka musulunta da mushrikai kafiran Makka a tare ake aikin haji. Musulmi na yi, su kafiran na yi, a wuri guda ake gogayya. Tare za a yi awafi, tare za a yi Safa da Marwa, tare za a tafi Mina, wannan da ta ɗanyi yawa kaɗan. Tare za a tafi Mina, tare za a tafi Arfa, tare za a dawo Muzdalifa, tare za a dawo Mina, tare za a koma a je a sake awafi a yi Safa da Marwa. Mushrikai da musulmai. Sai a wannan da ayan nan take magana ko suran nan take magana, shekara aka hana su, aka ce to daga yau innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Wato yawmul hajj al-akbar kenan. Daga yau mushrikai najasa ne. Yanzu musulunci ya yi ƙarfi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya karɓi ƙasa tana ƙarƙashinsa, musulmi sun yi ƙarfi ba sa tsoron arna. Allah ya ce to su najasa ne, daga wannan shekarar kar su sake kusantar ɗakin Ka'aba. Daga nan Allah ya hana su ba'da amihim hadha, bayan shekarar su wannan da kuka yi tare da su dai, to wata shekara kar su kuskura su halarta. Tun daga nan ko har yau mushriki bai zuwa Ka'aba. In kaga mushriki ya je Ka'aba, sai dai in wani Kirista ya shiga rigar musulmi ya tafi, ba a sani ba. Amma a zahirance mushrikai sun daina shiga ɗakin Ka'aba, har an rubuta signboard cewa nan iya inda kafirai suke isa kenan. Sai daga nan sai dai ka karkata ka tafi Jidda ko ka karkata ka tafi birnin Riyadh. Amma banda shiga cikin garin Makka in kai ba musulmi ba ne har yau. Don haka ba'da amihim haza. To don haka wannan sura take magana akan wannan abubuwa da ake cakuɓe. Sannan kuma surar tana magana lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho daga Madina, shi da sahabbansa za su je aikin umra, sai da suka zo ga su ga Makka, ga su ga harami, kafirai suka shiga tsakaninsu da harami. Suka ce ba dai ku aikin umra ba, muna cikin garin nan. Don haka aka yi kamar za a yi yaƙi dai, Allah ya sassauta wannan yaƙi, ba a yi shi ba, Allah ya raba abun. Allah ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama haƙuri, ya ce ku tafi shekara mai zuwa za ku zo ku shiga Makka, muhalliqina ru'usakum la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah ko aminina muhalliqina ru'usakum muqassirina la takhafuna. A lokacin da za ku dawo, za ku zo a matsayin ba ku jin tsoron kowa a cikin birnin Makka. Har ku ba da kanku a yi askin kwalkwabo, ku ba da kanku a yi askin saisaye, shine kwaskwas. Dan uwa musulmi, lokacin aminci ya tabbata, Allah ya tabbatar musu da haka. Manzon Allah ya yi wannan mafarki, kuma Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi.
Allah ya ce wannan mafarkin tabbatacce, haka kuma aka yi. Don haka Allah ke magana akan wannan aya ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuhillu sha'airal lahi, ai la tuhillu alqitala, wato karku halatta yin yaƙi, wato shine ku warware sha'airar lahi, tsarin addinin Allah. Allah ya ce wata mai alfarma kar ku yadda ku yaƙi, ku taɓa kafirai, sai in sun taɓa ku a ciki. La tuhillu sha'airar lahi wala shaharal harama, wato kar ku warware wuraren ibada na Allah. Abinda aka ce duk in an yi shi sai an yi shi aikin haji ya tabbata, to kar ku yadda ku je ba ku yi shi ba. Yan uwa musulmi, ku yi dawafi, ku yi Safa da Marwa, ku tafi Mina, ku tafi Arfa, ku dawo Muzdalifa, ku sake dawowa Mina, sannan ku tafi ku je ku yi dawafi, ku sake Safa da Marwa, sannan ku dawo Mina, ku sayi raguna, ku yanka, ku yi hadaya, sannan ku ba da kawunan ku a yi aski. Duk aikin da kuka san Allah ya ce a je a yi aikin haji, ya ambata muku shi, to ku je ku yi, kar ku ya rage wani, kar ku warware wani, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala shahr al harama, ay wala al garata fi shahr al harami, sannan babu kaiwa hari a cikin wata mai alfarma. Allah ya hana musulmi kar ku kaiwa kafirai hari a wannan wata mai alfarma, sai in su kafirin, fa in qatalukum, in suka yaƙe ku kan a wata mai alfarma, Allah ta kuma da matani ku yaƙe su. Shine wala shahr al harama wala al hadaya, ko kar ku warware hadaya. Duk wanda ya je aikin Makka kuma sannan zai yanka hadaya, kada kuskure bai yanka ba, ya tabbata ya yanka wannan hadaya, shine aikin hajjinsa ya cika. Wanda rashi ko faɗuwan kuɗi ko kuɗin ƙarewan kuɗi ya same shi bai samu ya yi hadayan ba, ya tabbata ya yi azumi guda 3 a cikin birnin Makka kafin ya baro Makka, sannan ya zo ya yi 7 a garinsu, ya zama azumi 10 cikakku a madadin hadayan da ba a samu ba. Duk wanda bai samu hadaya ba, to ga abin da zai a madadin hadayar. Kaga dai hadaya ta tabbata in kai in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hadaya wala qala'ida, an dawo kan waɗanda suka yi harami na niyyar tafiya aikin Makka, aka rataya wa dabbobi takalmi ko ta tsohuwar igiya ko ganye a wuya, suna yawo tun daga watan na kusa da aikin Makka. Wani sunan wata ne wannan? Daga shi sai alhizul hajji, Zulqa'ida. Akan rataya wa dabbobi idan masu aikin haji lokacin mutane ba su yawa ba kenan, lokacin hadayarka, to sai ka rataya mata ganye ko igiya ko tsohon takalmi. A lokacin da fakiri ya ganta sai ya kama dabbar, halarta ta tashi ce take yawo kawai, ni ya game da ita sai ya kama ta kawai, ya je ya ci sadaka ce aka rataya mata ganye. Yan uwa musulmi, to idan kuka zo aikin haji kuka samu irin wannan dabbobi, kuna niyyar aikin haji kuka shigo tun wannan watan, to ku banda ku a kama wannan irin dabbobi. Ku alhazai masu aikin haji ba za ku kama ba. Walal qala'ida ko wala aminal baital harami, kuma kar ku yaƙi kafirai waɗanda suka yi niyyar su je su yi aikin haji, yabtaguna fadalan min Allah min rabbihim, daga ubangijinsu, wa ridwana. Kafiran da can da suka zo an saddukum anil masjidil harami an ta'tabu, waɗanda kuka zo aikin haji suka hana ku, to yau gashi kuna aikin haji da su, kar ku ce bari ku mai da matani, ai waɗannan da su ne muka zo aikin haji ko aikin umra suka hana mu, bari ku mai da matani don kuna jin haushin su. Allah ya ce irin waɗannan kar ku kai musu hari. Shine wala amina ay mutawajjihina ila albaytil harami, waɗanda suka fuskanci tafiya aikin ɗakin Makka, to kar ku kai musu hari, kar ku taɓa su da faɗa, ku ce bari ku rama. Allah ya riga ya hana, ya shiga tsakanin ku yanzu. Wala amina albaytil harami ya harama ko wato yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, waɗanda suka zo neman falala daga ubangijinsu, wa ridwana, da kuma yardan Allah. Domin ai ku ga ku musulunci ne ko? To su ma da ɗin yanzu sun zama musulmi. Don haka kar ku ce tsohuwar gaba da take tsakanin ku kuma za ku tada ita ga walakancin da suka muku da farko. Allah ya hana wannan ma, ya shiga tsakani. Wala amin albayt alharama yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa idza min rabbihim wa ridwana wa idza halaltum. Amma in kuka gama aikin hajin ku kaf, Kuka kai kuka je kuka yi aski, a'a, fasɗadu, ku tafi farauta ko a dajin Makka ne. Wanda duk bai da abun da zai ci ya tafi ya je farauta ya kama dabbobin daji, Allah ya yarda. Kun gama aikin haji, yanzu wannan doka ta ɗaga a kanku kuma. Fasɗadu, wa idza halaltum fasɗadu, wa la yajrimannakum shana'anu qaumin. Kada ku kuskura gaba da ƙiyayya da ke tsakaninku da waɗannan mutane na da ya ɗauke ku, wato an ta'tadu ko? Wa an saddukum, wai don sun kange ku, sun hana ku anil masjidil harami, shiga ɗaki mai alfarma, suka shiga tsakaninku da ɗaki, suka ce ba ku isa ku yi wannan aiki ba da. An ta'tadu, ku ƙetare iyaka a kansu. Wannan labari ya wuce, in ji Allah. Sai ku bar shi kawai, ku musulmi mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu gashi nan sun musulunta, sun zama ƴan uwanku, to tsohuwar gaban nan ta da kar ta fisge ku, ku zo ku ƙetare iyaka a kansu. An ta'tadu. Wa ta'awanu alal birri, yanzu ku yi taimakekeniya a tsakaninku akan aikin alheri kawai ku da su. Wa taqwa, da aikin tsare dokan Allah, ku tabbata ba a saɓon Allah, ba a shirkan Allah a cikin wannan ƙasa ta Makka. Kawai abin da za ku yi kenan. Wa taqwa, wattaqullaha ko? Wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Ana fasara shi ko? Wala ta'awanu alal ismi wal udwani, kar ku yi taimakekeniyan junanku alal ismi, akan aikin laifi. Domin ku yi shawara a tsakaninku, ku mai da martani a waɗannan mutane tunda sun zama kamar ku yanzu, wannan aikin laifi ne, kar ku taɓa su. Wal udwani, da ƙetare iyaka a kansu, Allah ya riga ya hana yanzu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku musulmi masu aikin haji, in kun zo kun game da waɗannan mutane da suka muku irin wannan abu a da, to kar wancan tsohon kiyayya ya shiga tsakaninku ku je ku yi faɗa da su. Shine wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqabi. Allah fa mai matsananciyar azaba ne, mai matsananciyar bin diddigin azaba ne, liman khalafa amrahu, ga wanda ya saba umarninsa. Kuna gani wannan abun kaman ba komai ba, a'a, in kun aikata kun saba umarnin Allah, Allah yana ce a gaya muku inna Allaha shadidul iqabi. Sai ya ce,
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام.
Na'am.
ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Sura ta gaya mana a baya, uhillat lakumul an'amu illa ma yutla alaikum. Duk dabbobi na jin daɗi da na gida da na daji an halatta muku. Illa ma yutla alaikum, sai dai abin da ake karanta muku a cikin wannan sura na jerin dabbobin nan su ne kurun ba za ku ci ba. To su ne yanzu aka iso kansu. Allah ya ce, hurrimat alaikumul maitatu. An haramta muku duk abin da yake mushe ne, ya mutu ba yanka ba bismillah. Wannan an haramta muku ku ci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Almaitatu kenan. Waddamu, an haramta muku jini, ai lahama, ai da daman masfuhan. A wata aya ya ce au lahma khinziri, shine fasaran damu ɗin nan. Jinin da duk aka yanka dabba ya kwarara a ƙasa, to dabbar kawai za ku je ku ci naman ta, shine halal, jinin haramun ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Waddamu wa lahmal khinziri, haka nan, wa lahmul khinziri, haka nan an haramta muku naman alade. An san alade ko? To haramun ne alade, sai arna, sai kafirai wanda ba sa sallah, su ne suke cin alade. Musulmi haramun ne alade a kansa. Su ne wa lahmul khinziri.
Wa ma uhilla li ghairi llahi bih, da abin da aka kama sunan wani Allah da gangan aka yanka shi, wannan shi ma haramun ne, ɗan uwan mushe ne. Ba a cin abu sai in sunan Allah aka kama a kansa aka yanka shi. Wa ma uhilla li ghairi llahi bih. Sai aka ce wal munkhaniqatu, dabban da aka shaƙe ta, al munkhaniqa hatta ta mutu, hatta ta mutu kai. Wato dabban da aka shaƙe ta har ta mutu, da shaƙewan ta mutu, ita ta shiga igiya ya shaƙe ta, ko wani ne ya shaƙe ta, haka nan ta mutu, wannan haramun ce a gare ku, ku ci, ba za ku ci ba. Wal munkhaniqatu kenan. Wal mawquzatu, da dabban da aka buge, wato allati tudrabu hatta tamuta, wanda aka yi ta dukanta har ta mutu domin mutuwar nan, da sanda ne ko mota ne ta zo ta buge ta, ko kuma a'a wani dutse aka jefa mata buge ta ya kashe ta, wannan dabba har ta mutu da wannan rauni ko da wannan duka, in kuka zo kuka samu ta mutu, ba za ku ci wannan ba, haramun ce. Ita ce wal mawquzatu. Wal mutaraddiyatu, da kuma wacce ta gangaro, ai allati tatarid fawqa saqafi aw fawqa jibali aw fi bi'ri, wanda ta faɗo daga rufin kwano ko daga kan wani dutse ko tana waje ne ta auka rijiya ta mutu. Wannan ita ma wannan abun ya kashe ta, wannan haramun ne, ba za ku ci wannan dabbar ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wal mutaraddiyatu, wan natihatu, da natiha allati tanahat sahibataha, wanda ta soki ƴar uwarta, ƴar uwar ta mutu, ita ma wannan ba a cinta. Wannan sukan shi ya kashe ta, dabba ce ta soki ƴar uwarta, ƴar uwar ta mutu domin wannan suka ya kashe ta. Ƴar uwa ko da wani abu da ba aka soke ta, wannan dai sukan ya kashe ta, wannan ma ba za a ci ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, haramun ce. Wan natihatu wa ma akala sabu'u, da abin da shaggogi masu kama naman daji, zaki ne, kura ne, dila ne, wato kare ne, ya je ya kamo dabba ya ci ya gaji ya tafi, kuka je kuka samu nama a tare. Idan kun duba dabbobin daji da ake nuna wannan, domin in sun kada ɓauna ƙatuwa su ci su ƙoshi su bar naman dingin a wuri. Kai mutum in ka zo ka samu haramun ne kar ka ci. Sun riga sun kashe ta sun ci abin da suka ci, to wannan naman da ka zo ka samu haramun ne a wajen ka, in ji Allah, shine wa ma akala sabu'u. Duka waɗannan dabbobi ba za ku ci su ba sun mutu da wannan hali, illa ma zakkaitum, illa ma zakkaitum ko? Me zal ko? Illa ma zakkaitum, sai ai ma'ana adraktum ruhahu wa zakkaitum. Sai wanda kuka samu rayuwarsa, kuka ɗauki wuƙa, kuka bismillah, kuka yanka shi, to wannan za ku ci. Yan uwa musulmi, ba wai ka zo ka same ta da ranta, ai ka ce bari ka jira wannan raunin zai kashe ta ne. A kai ba mai kiwon dabbobi ne ba ne, ba abin da ka sani a dabba, ka tafi ka ba mu wuri. Ka bar masu dabbobi su yi bayani. Haka ne? Yawwa, yawwa. Masu dabbobi su yi bayani. Yawwa, ba kana da dabba, an zo an buge ta, ka zo ka samu da ranta. Wai ka ce bari ka koma gefe ka ga za ta mutu ko ba za ta mutu ba. Kai! A nemi wuƙa ka yi bismillah, ran ake so ka samu, kuma ka same shi. Don haka sai ka ɗauki wuƙa ka yi bismillah ka yanka ta. Ka ci kayanka. Wannan halal ce, yan uwa musulmi. Na? Ai kana jefe-jefen kafa, kai baka da ka jefa kafa ne? Wai ka jin tana ko tana jefe-jefen kafa, ai jefe-jefen kafan ake nema. Mara rai, kun taɓa ganin ya jefa kafa? Wata fate sabu babban kema ta an mutu, kafa ta harɗe ta mutu. Kun taɓa ganin ta jefa? Ai mai jefawa yana da rai. Eh, ƙwarai da gaske. Bari ma a ƙara maka bayanin malamai, sun ce ko bindin kaga yana kaɗawa yanka ta. Ba dai bayani kake nema ba. Balle kafa. Eh? Malamai suka ce ko bindin ka samu yana kaɗawa yanka. Yan uwa musulmi. To ala kulli halin dai in aka samu wannan dabbobi nau'in nan da aka musu rauni ka samu ba su mutu ba, Allah ke magana. Kada su ci rayuwarsu, to sai ka yanka, shine illa ma zakkaitum. Don haka sai ku yanka kayanku sai ku ci, halal ne. Wa ma zubiha ala nusubi, yaran su daina mana surutu. Akwai bulala a kusa, a gaya musu.
Wa ma zubiha ala nusubi, da kuma abun da aka yanka akan gunki, gunki aka yankawa. Nan ko an kama sunan Allah ba a cin sa. Gunki aka yanka, a zo a yanka wa gunki, a shafa masa jini, a ajiye naman da bai ci. To wannan shi ma ba a cin sa, balle a ce kuma sunan gunkin dungurun aka kama aka yanka. Don haka shi ma wannan wa ma zubiha ala nusubi ba za a ci ba. Wa an tastaqsimu bil azlami, sannan camfe-camfe da kuke yi na kasko ne ko na kibau ko na masuna ne, Allah ya hana ku. Ɗan uwa musulmi, ko na irin wuri ɗin nan ko na kwabo da ake yi ko a kada a kada a kada sai a danne, a ce kai kan sarki ka kama ko wane ne. Yan uwa musulmi, a ce ka kama wanne ka kama, ka ce kan sarki, a kada kwabo a kada kwabo in ajiye, in an samu ba kan sarki ba ne sai a ce gobe kar ka yi tafiyan nan. Ko wuri a ce kana gefe bari a zuba maka, in dai kaga sun buɗe gaba ɗaya to kai tafiya akwai sa'a. Da aka zuba wuri sai aka samu ya kife, ya ce ah gobe kar ka kuskura kai tafiya nan. To ire-iren waɗannan su ne, ko ku ai kibiya a nan a rubuta nasara, a nan a rubuta rashin nasara, sai a harba. In an je sai a duba ta ina ta faɗi. In ta faɗi nasara ya fito waje sai a ce a ka. In rashin nasara ya fito sai a ce a ina kar ka yadda kuskura kai tafiya nan. To da ire-iren wannan dai har ya shigo launukan malumai ko ba gaba ne, ya ce rufe ido ka ɗauki ƙwayan carbi ɗaya. In ka rufe ka ɗauka, sai malamin shi ya san abin da yake yi. Eh, za ka ji ya ce maka to kar ka tafiyan nan gobe. Eh, tunda ko ka yi imani kar ka yi. Ko ba ka ba ne? Tunda ka yi imani ko kar ka yi. Eh, in ka yi sai wani abu ya same ka. Ka zo kana ta kaga sai da mala ya gaya mini. Kaga tafiya ta tadda muje. Eh, ƴan uwa musulmi. To za ka ire-iren waɗannan duka haramun ne, ƴan uwa musulmi. Ba a tara sani da Allah. Eh, babu musulmi wanda yake jin daɗi kamar wanda bai san abin da Allah zai da shi gobe ba. Da kana jin daɗi. Ba ka san abin da zai faru maka gobe ba ko an jima. A yana wajen Allah, to kai kana da cikin kwanciyar hankali. Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya mana gafara. Wa menene? Wa an tasaqatu bil azlam dalikum fisqun. Wannan ayyuka duk da aka gaya muku da cin musan nan da Allah ya hana da irin wannan camfe-camfe duka fisqun, fasikanci ne. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace al-yawmi ya isa allazina, duk dai ana maganan yawmul hajjil akbari. Tun daga wa azanun min Allah ila wa rasulihi ila nasi yawmal hajjil akbari. Duk wannan labari ana yin sa ne ranar hajjil akbari, ranar hajji mafi girma wanda aka ce manzon Allah ya je, daga shi manzon Allah bai sake rayuwa ba. Wannan shine haji mafi girma a duniyar nan. Musulmin lokacin gaba ɗaya duk inda suke sun taru a duniya. To a lokacin Allah ke faɗan wannan ayoyi, ana faɗa wa manzon Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wa sallam. Don haka al yawma, a yau ɗin nan, yawmul hajjil akbarin nan da suratul Tauba ta ba mu labari, ya isa alladhina kafaru min dinikum, irin taron ku da cin nasara da kuka yi da gani yawan musulmin nan yau, ya isa alladhina kafaru min dinikum, kafirai sun ɗebe ƙauna daga cin nasara akan addinin ku. Da suna tunanin su bi ƙarfin ku ku koma cikin addinin su, to wannan abin sun ɗebe ƙauna, sun san ba zai yi ba kawai. Yan uwa musulmi, sai ƙwarai da gaske, domin da aka je wa'azin Zariyan nan, dan adam kawai wani dan izala ya ce wa Malam Lawan Kunkumi, ya ce kai, ya ce gaskiya kun riga kun samu ɗaukaka, sai dai mu yi haƙuri. Ya ƙwarai da gaske, ganin ɗan adam ɗin kawai, ɗan ganin jama'a kawai. Eh, an yi sa Zariya. Ya ƙwarai da gaske. To irin wannan ne Allah ya yi wa musulmi, ya ce ya isa allazina kafaru min dinikum fala takhshawhum. Daga yau yawmul hajjil akbar nan, ku musulmi, fala takhshawhum, kar ku ji tsoron arna kuma. Wa khshawni, ku ji tsoro na ni Allah, ku tsare min dokoki na, ku yi abin da nace, ku bar abin da nace, taimako kan ya riga ya samu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Eh, ƙwarai ku, fala takhshawni al yawma, ya ce a yau in kuma yawmul hajjil akbar dai menene? Akamaltu lakum dinakum, to a yau in kuma na cika muku addini. Jama'a kun ji, mai cika addini ya cika. Tun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da rai lokacin duk wani malami mai rubutu a duniya ba a haife shi ba. Kuma duk wani malami mai rubutu da ya zo duniya an haife shi bayan saukan wannan aya. Allah ke faɗa wa manzon Allah al yawma, a yau.
Akamaltu lakum dinakum, na cika muku addininku. Wa atamamtu alaikum ni'mati, kuma na cika muku ni'imata kaf. Kafin manzon Allah ya mutu, lokacin mutanen nan ai ba musulmi ba ne, amma da suka zamo bi musulmi, ni'ima ta tabbata. Laqad manna Allahu alal mu'minina, in dai baiwa ce da ni'ima, Allah ya cika ta. Sannan kuma wa atamamtu alaikum ni'imati, sannan kafin manzon Allah ya mutu sallallahu alaihi wa sallama, babu dan ice na jin daɗi da ba a muku shi ba. Ko akwai? Babu tumakin da ba a muku shi ba, ba shanun da ba a muku da na gida da na daji gaba ɗaya da aka kammala, da aka dinga tsuntsaye, da aka yi ɗawisu. Ko ba haka wani yan uwa musulmi? Aka yi tolo-tolo wanda aka ce shi ba kowa ma yake iya yanka shi ba, ko wanne ne ba a yi ba kafin manzon Allah ya rasu? Duka an riga an cika shi, an cika shi, ɗan uwa musulmi. Ƙasan Asiya aka musu irin nasu abinci, ƙasan Gabas ta Tsakiya aka musu irin nasu abinci, Afirka aka musu namu abinci. In ba tuwon dawa da masara wanda za a fara da gatari ba, mu ba za mu zai mana ba. Wai ko zai mana? A daka sakwara ta yi kyau sosai. To in ka je ka ajiye musu tuwon masara wanda sai an sara da gatarin nan, Balarabe ba zai iya ci ba, mutanen Asiya ba za su iya ci ba. Mu kuma in mun je aikin Makka, kafin mu dawo sai mun dinga cewa wai garin nan ba inda ake tuwo? Kai gafara, babu inda ake tuwo. Ce a tuwo sai ka je Dogon Gida. Duk mai zuwa Makka ya san Dogon Gida. In ka je ba abin da ba za ka samu na Najeriya ba. Kwarai da gaske. Hatta kayan ciki da su Larabawa in sun kwashe da kai da fata da kayan ciki za su je su zubar. To tukururu mu suna wurin, su za su kwaso su kuma. In ka je Dogon Gida za ka samu farfesun kayan ciki. A ce, a farfesun kayan ciki ai yana gina jiki. Larabawa ne suka zubar. Su baya gina musu jiki. Ai soso ne. Amma na sai ce to kayan ciki za ka samu da ɗan ganyen menene, alayyahu ko? Eh, sai ɗan ɓararraka maka. To Larabawa zubarwa suke. To in ka je Dogon Gida duk za ka same shi. Duk abin da ka saba da shi za ka same shi. Farfesun kayan ciki, farfesun nama, tuwo da mai laushi da wanda za a sara da gatari, duk za a same shi a gurin ɗan uwa musulmi. Wanda su wa'annan ba sa ci, in ga an yi shi don waɗanda suka je Makka ne ko tukururu na can. Ɗan uwa musulmi, don Allah ku ji yadda Allah ya raba wannan abu. Abincin wa'annan baya yi wa wa'annan, in ba don zamani da ya shiga yanzu ba. Abincin wa'annan baya yi wa wa'annan. Jama'a, ni bata tabbata ba. Wa atamamtu alaikum ni'mati, kuma sannan wa raditu lakumul islam dina. Al yawma, a yau din dai, yawmal hajjil akbar ɗin nan. Wato wa raditu lakumul islam dina. Ni Allah na yadda muku, na tabbatar muku, na sa hannu. Addinin musulunci shine addinin ku. Daga yau ku musulmi ne, addinin ku musulunci. Duk wanda ya canza, Allah ba zai karɓi addinin sa ba. Kuma kowaye yau kai za ka tsara ko Allah zai tsara? Allah shine mai tsari. Sai ce to na yadda muku addinin musulunci shine addinin ku. Don haka duk inda aka ga musulmi shine musulmi, addininsa addinin musulunci. Kai waye ɗan Talatu? Kai waye ɗan Kande? Kai waye ɗan Dija? A wannan ba namu ba ne. Ina Allah bai yadda shine addinin mu ba. Wa raditu lakumul islam dina. Yan uwa musulmi, sai Allah ya faman yad'urra fi makhmasati, wanda duk ya buƙatu cikin makhmasati, ai cikin yunwa matsananciya. To yanzu an dawo kan dabbobin can da aka haramta. Kai ne ka shiga daji, yunwa kaman za ta kashe ka, ko ka dai yunwa matsananciya, baka da abinci, sai ka samu mushe rago. Allah ce ka tsaya ka feɗe, ka yanka, ka gasa ka ci. Jama'a, kun ji abin da illan nan ta kawo. Eh, faman yad'urra ghaira bagin, duk wanda ya buƙatu fi makhmasatin, a cikin matsananciyar yunwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, to abin da aka haramta nan ya tsaya ya ci. Jama'a, ku tsaya ku ji, ku ji yadda Allah ya ne da ɗan adam ya ci mushe don kar ya mutu. Wannan fa ba don komi ba, Allah ya yi don ya kare ran wannan mutumin ne. Saboda in bai ci ba, in ya gaba mutuwa zai yi. Gashi nan muna gani waɗanda ake korawa a yaƙin nan su shiga daji, Da yunwa da ƙishirwa, kana kallo mutum ana nuno shi ya faɗi ya mutu, ya mutu kuma kenan saboda yunwa. To ire-iren waɗannan Allah ya ce subhanahu wa ta'ala in sun samu mushe su ci don tsare wannan ran nasu. To ya ka gani kai kuma ka ɗauki makami da ƙarfin tsiya ka zare masa ran? Kai kana ga ba za ku faɗa da Allah ba kuwa? Ai wanda ya ɗauki makami ya kashe ɗan adam, shawaran da zan bashi da dai shi ma kar ya mutu. Eh, kan mai kashe mutum a ce shi har abada ba zai mutu ba. To kuna ga akwai wanda zai da ruwan ba zai mutu ba? Da mai kashe mutum zai yi haƙuri mutumin nan har ya mutu da kansa, ai da ya huta hisabi, da kuma ya huta shiga wuta. Yan uwa musulmi, don haka kenan ku ji yadda Allah yake kange rayukan mutane kar su salwanta. Faman yadurra ghaira baghin ko ghaira mutajanifin li ismi, ba mai tafiya aikin sako ba, banda shi ko ya ji yunwa kar ya ci. In ya ci, ya ci haramun akan haramun. Tafiya aikin sako haramun, kuma don yunwa ta matsa masa zai mutu, ya ci musu ya ƙara haramun akan ya tafiya aikin sako. Zai mutajanifi li ismi ko ya ce ni fa inna Allah ko fa inna Allah, in ba irin wannan mugun mutum ba, Allah ya ce in dai wannan na baya ne su ci abincin su mushen nan Allah ya halatta musu. Fa inna Allah, lalle Allah gafurun mai gafara ne, ya gafarta musu, rahimun mai tausayi ne, Allah ya tausaya musu don kasa su mutu, don haka ya halatta su ci wannan abu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين.
To daga nan fa suka shiga
وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله.
Na'am.
فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
To Allah ya ce yas'alunaka ya Rasulallahi, bayan ayoyin nan daga farkon sura zuwa yanzu ta musu bayani su sahabbanka kuma musulmi wanda suke mabiyanka. To daga nan kuma suka shiga yas'alunaka, suna tambayanka ya Rasulallahi, bayan wannan abun da aka musu bayani kuma ma za uhilla lahum, a wannan haji na ban kwana da ake cewa, wato menene kuma ya halatta gare su bayan wannan abun da aka ba su labari yanzu? Allah ya ce ya Rasulallahi kul, ka gaya musu, shi ma dai ansar daga Allah take zuwa, manzon Allah ya isar da ita kawai. Ka ce uhilla lakum at-tayyibatu, an halatta muku dukkan tsarkakakkun dabbobi da aka ba ku labari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, da na gida da na daji, su ne ake magana ana. Uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina, da abin da kuka koyar na masu sanya miki wanda za su kama dabba su kafa mata haƙori kaga jini yana zuba a jikinta, shine jawarihi, wato dabbobin farauta kenan. Abinda kuka karantar da su minal jawarihi, wato na masu sa miki a dabbobi, mukallibina, waɗanda suke karnuka ko masu horar da wato dabbobi na kama farauta. Ana horar da zaki, ana horar da abinan damusa, ana horar da kare, ana horar da shakoki daban-daban, ana horar da shaho, har shaho in kuna kallo, yan uwa musulmi, sai a sake shi ya tafi fiw, in ya ga tsuntsu a sama komin girman sai je ya kamo shi. In kuna kallo duk za ku ga wannan abubuwa. Haka Larabawa suke farauta a daji, yan uwa musulmi. Don haka wa ma allamtum min aljawarihi mukallibina tu'allimunahunna ko kuma za ku musu training, ku koya musu, ku karantar da su mimma allamakumullahu, daga abin da Allah ya koya muku yanda ake bi ake yanka dabba. Wato in kun koya musu to shikenan halal ne su kamo muku nama, halal ne su yi muku farauta ku sake su kamo, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma allamtum li mukallibin tu'allimunahunna mimma allamakumullah. Idan kun musu training, kun koya musu irin wannan abubuwa, sun kai da in kun ce bismillah kamo, kuma da za su tafi kamo wanka ce kai tsaya, za ga dabban ya tsaya. Wannan ya samu training.
To irin waɗannan dabbobi in sun kamo, Allah ya ce fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da suka kamo muku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in kun san ba ku tura su da bismillah ba, in sun kamo kar ku ci. Ko kuma irin yadda masu farauta in sun kama barewa ko gada, wannan ya sari cinya, wannan ya sari abin nan, wanda ya yi sa'a ya tafi da ƙirji da wuya, in ya so can ya yanka daga baya. Allah ya ce kar ku irin wannan rabo. Sai dan farauta baya haƙuri sai ɗan yanka. Da an samu kowa in ya riƙe inda ya riƙe sarewa zai ya tafi ya barta. Haka ake a wajen farauta ko ba haka ba? Haka ake yi. Eh, haka ake yi. Don haka kaga ɗan farauta Allah bai bashi na don mi ba su karanta yadda ake yin farauta ba. Idan musulmi ya karanta yadda ake yin farauta, Allah ya halatta masa ya yi farauta, kuma ya karanta dokokin farauta, sai natsuwa ta shiga. Haka ne ko ba haka ba? Idan natsuwa ta shiga, ko dabba kuka samu, to za ku bi ta a cikin yadda Allah ya ce har ku ci kayan ku. Sannan idan kuka samu natsuwa a cikin farautan ku, wani ba zai kashe wani a wajen farauta ba. Amma wanda ba a san yadda ake farauta ba, yanzu za ka ji wani ya tafi lahira, wani ya yanka wani, wani ya sare wani da adda, ɗan uwa musulmi. Haka nan in an kama barewa ko gada, tana sama ake yayyaga namanta, ba maganar yanka ake yi ba, tana kuka haka nan za a sassare ta. To ba a yin irin wannan abubuwa, in an samu sai a bismillah a yanka in ta zo da ranta. Don haka fa kulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da suka kawo muku, amma ya ce wazkurullahi ko alaihi, ku kama sunan Allah a kansa in za ku ci, ko kuma in ya zo da rai, akwai wanda zai kamo muku ya zo da ita da rai bata mutu ba, to sai ku karɓi kayan ku, sai ku bismillah, sai ku yanka ta. Yan uwa musulmi, in kuma da za ta zo ba rai, in dai kun tabbata kun tura da bismillah, to fa kulu mimma amsakna alaikum, ku ci abin da suka kawo muku. Kuma ko da sun kawo muku a wannan hali, ku kuka dafa, kun zo cin kuma har yanzu, wazkurullahi alaihi, ku ce bismillah ku sa a bakin ku. Nama ya halatta, ya halatta da farko, in kuma ya sake halatta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ko wattaqullah, ku ji tsoron Allah ya ku masu farauta. In kun san ba a bi wannan tsarin ba, to kar ku ci dabba. Dan uwa musulmi, ya ce ni inna Allah, lalle Allah sari'ul hisabi, mai gaggawan hisabi ne. Idan ba ku bi yadda ya tsara nan ba, to zai kama ku tun a nan duniya. Sai ya ce mana:
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Yace menene? Al-yawma, Allah ya ce a yau ne, uhilla lakum tayyibatu, dukkan tsarkaka halattattun dabbobi da na gida da na daji gaba ɗaya, Allah ya ce ya halatta muku su. Takidi ne wannan. An halatta muku dabbobin gida, an'am, da na gida da na daji duka gaba ɗaya halal ne gare ku, in ji Allah. Tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba min qablikum ahillul lakum, ba min qablikum a nan ko sai na auren su kenan. Hillul lakum ay wa ta'amul ladina wa daba'ihul ladina utul kitaba min qablikum. An halatta muku yanke-yanken ahlul kitabi wanda aka ba su littafi kafin ku, Yahudawa da Nasarawa, ba abinci biredi ko shinkafa ba, wannan ana yanka ta ne? Kun taɓa jin an ce shinkafan su wani haramun ce? Wa ta'amu ay wa daba'ihul ladina utul kitaba hillul lakum, yanke-yanken su Allah ke magana halal ne gare ku in sun yanka. Wa ta'amukum ko kuma wa zaba'ihukum hillul lahum, yanke-yanken ku halal ne gare su. An ba ku littafi, an ba su littafi. Duk wanda aka ba shi littafi dama nau'in su ai musulmi ne, ba kafirai ba ne, sai in su suka kafurtar da kansu. Kamar yadda aka ba mu Qur'ani, Duk wanda ya yarda da shi musulmi ne, wanda ya kafurtar da kansa fa ya ce masa kafiri. Su ma haka ne a jinsinsu. Don haka yanke-yanken su halal ne gare mu, yanke-yanken mu halal ne gare su. Wa ta'amukum hillun lahum. Wal musanatu minal mu'minati, kuma an halatta muku wato ƴan mata ƴaƴa waɗanda ba bayi ba daga cikin ku. Wal musanatu ko minal mu'minati, daga cikin mu'minai ɗan uwanku halal ne. Yace mi gaban? Wal musanatu minal ladina utul kitaba min qablikum, haka nan ɗan matan Yahudu da Nasara waɗanda aka ba su littafi kafin ku a ba ku Alqur'ani, halal ne gare ku ku aure su. Ɗan uwa musulmi, bayan kun auri naku, to halal ne ku auri Nasarawa ko ba Nasariya ko ba kitabiya, halal ne ka aure su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace idza ataytumuhunna ujurahunna, zarfu zamanin kuma shar, in kuka ba su sadakin su, je an samu iyayensu ayi magana. In kuna son su, ce kun zo neman auren su, a yi magana, su yi al'adansu, ka zo a yanka maka sadaki ka biya. In sun ce sai ka kawo bunsuru mai dogon gemu ka tafi kara, ka je ka sayo shi, kai ka tako ka kai musu wannan bunsuru, wannan halal ne, ka je ka saya musu. Sai dai abin da Allah ya hana a saya, kamar giya, kar ka saya. Eh, ka san muna kan giya fa, mu in za mu yi aure fa, ka sai addinin ka ya hana ka sai giya. Wannan sai ka yi jayayya, sai a daidaita aure, sai a je a daidaita, a je a ɗaura aure, ka ɗauko wannan mata a ɗaura muku aure ta tare maka gidanka, halal ne. A ga mai ɗaga hannu ya haramta, akwai ne a nan? Na? Hada ne yanzu mana. Na? Kai na kan ba sa haɗa ƙarya da gaskiya? Wasu na haɗa ƙarya da gaskiya. Ai na kama yanzu sun fi kowa haɗa ƙarya da gaskiya. A haƙure da gaske. In dai tore tore da zaka, ai na kan ma ko wanda ba za ka aura ba kenan. Aha. Ai sai Allah ya yanka doka ka ƙyale shi kawai. Ne ƙware da gaske. Na'am. Ai alade ganga, in dai alade ne. Amma za ka canza masa suna, to sai mu samu ayar da za ta halatta shi. Eh, don haka wannan halal ne in ji Allah. Eh, wa ta'am wal musanatu min al-uzri min qawlikum idza ataytumuhunna ujurahunna. To abin da ake so da ku, za ku je wa ɗan matan ahlul kitabin nan ne. Musulmi ne a gaban ku? Musulmi na kuna katangaggu, kuna mutanen kirki. Gaira musafihina, ba ku je musu da niyan ku mazinata za ku yi zina da su ba ne. Kuna bi? Allah ce wala muttakhidhi akadan, ba kuma ku je musu kuna masu kamun daduro daga cikin ku ba ne. Ku samu yarinyar su, ku zo ku ajiye ta, ku yi ta zina da ita, ba shi ake nufi ba. Wannan ko ba mutanen kirki ba kun yi haka. Ku je musu a mutanen kirki wanda su ma da suka baka aure sai sun yi mamakin ka. Ita ma kanta da ka auro ta sai ta yi mamakin ka, in dai za ka riƙe ta da musulunci yadda ya ce ka riƙe ta. Ƙarshe ba suna musulunta ba, wata ma an ka aure ta musulunta za ta yi yadda kake so, ko ba haka ba ne? Wata kuma ma kafin ma ka aure ta za ta ce maka ina son in musulunta in za ka aure ni. Kaga wannan an samu sauƙi ma. Don haka sai a auro. Yan uwa musulmi, Allah dai ya halatta, kuma ko da ba su musulunta ba, Allah ya yarda ka aura, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ƙwarai da gaske. Za ka ɗaga hannu ka ce wani bayani ne?
Akwai aiki.
Malam Ma'azu.
Akwai aiki.
Ya to ba sai kai karo da Allah ba. In akwai ayan da za a kawo wanda ta rusa wannan, to sai a yi bayani ta ita kuma muhimmi ta ce. Don haka idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina, ku dai ana so ku zama mutanen kirki. Ghayra musafihina, ba mazinata ku je da niyan zina da su ba. Wala mutakhidhi akhdan, ba kuna masu kamun abokiyar rana ba a cikin su, inji Allah. Sai Allah ya ce wa man yakfur bil imani, wannan abun da duk Allah ya faɗa yana so a yi imani da shi. Wanda zai aura ya je ya yi aura, wanda ba zai aura ba ya yi imani ya tabbata wannan hukuncin gaskiya ne daga Allah. Sai Allah ya ce wa man yakfur bil imani, wanda ya kafirce da imani da wannan hukunci da Allah ya kafa yanzu, Ba gadaransa sallah da azumi da yake yi ba, shi ba zai aura ba, don haka wannan abun ƙarya ne ba. Allah ce faqad habita amaluhu, aikinsa da yake yi ya ɓaci. Kuma ba za a ƙyale shi haka ba, zai ya ƙarya ta Allah. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, lahira da ya tashi a cikin masu asara, bai da komai daga addininsa. Malam, ka ji hukunci daga Allah. A'a, ai su yanzu kiristoci namu na nan, to yi bayani a ji. Shi dai Allah cewa ke ya ayyuhal ladina amanu ko la tattakhidul Yahuda wan nasara wa awliya'a, ku kar ku riƙi Yahudu da Nasara abokan sirrinku, masoyanku. Wa man yatawallahum minkum, ko ku musulmin ne ma kuka ce kun koma cikin su, ku su ne. Ya mala Usman, yau in ka ce kai ba nasare ne, Allah ya ce kai shi ne. In ka ce kai ba yahude ne, Allah ya ce to kai shi ne. Wa man yatawallahum minkum fa innahu shi su ne. To don haka ga ta wani ya tashi ma, ban san ko jifa na dai da dutse ba akan wannan hukunci. Kashi ma har ya matso ni nan. A ka je ga nesa, kar ka kawo hannu. To me kake cewa? Na'am.
Ko da tana zuwa coci ne?
A ka taba ganin ba nasari ya kirki da ba ta zuwa coci? Ka taba ganin ba Yahudi ya kirki da ba ta zuwa abinan salawat cocin Yahudu? Za ka iya kai ta ka sauke ta ka wuce aikinka. Ka ɗauke ta a mota ka kai ta wurin addininta, sai ka sauke ta, sai ka wuce, ka ce ƙarfe nawa za ku tashi. In ka tashi ta jira ka a bakin coci, ka je ka ɗauko kayan ka dawo da ita gida. Alaikum salam. Waye riga? To daga murya, kana nesa ba. Alaikum salam.
Malam, su waɗannan ahlul kitab da ake magana, waɗanda ba masu imani daga cikin su ba ko masu imani?
Eh. A'a, wannan warewa kuma ba naka ba.
Eh, akwai dalili.
Don an ce minhum minhumul mu'minuna ko? Eh, to me kake nema kai bayani?
A baya can da ka kawo, ka yi maganar can ma akwai masu imani. To sai na ga akwai ayoyi da dama wanda Allah ya kawo shi in dai mushriki mushriki. To ko me yake, ina bautar coci ne, shi mushriki. Ko ya haɗa ƙungiya ne, shi mushriki. Sai Allah ya kawo kuma aya ta hana auren su mushrika.
A'a, ai duk wanda aka ba shi littafi ba mushriki ba ne. Su ma mushrikan Makka sadda littafi ya zo ya cire su a wannan ƙangi.
To malam, akan kala kamar yanzu waɗanda suka ce inna Allaha salisu salasa.
Yanzu ta sauka ne?
Matsayin su.
Wannan ayar ma ita ce ta sauka a ƙarshe a duniya.
Na'am.
Al-yawma uhilla lakum, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Yas'alunaka madha uhilla lahum, qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utu wa ma علمتم الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله إيه سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن ku ake so muhsinina gaira musafihina wala muttakhidhi akhdan wa man yakfur bil imani faqad habita amalu wa huwa fil akhirati min al khasirin.
Na'am. Na'am.
Shi ne ce malam tambayar.
Eh, don haka inna Allah salisu salasa, wasu daga cikin suka ce inna Allah salisu salasa. Eh.
Waɗanda suka ce haka kaga sun zama matsayin mai kenan.
Eh.
Sun zama matsayin mushrikai ne a Sai ga to tunda sun ce haka, su a matsayin su sun ce Allah ɗayan biyu uku.
Na'am.
Sun zama to mushrikai ne.
Na'am.
Haɗa Allah da wani.
Na'am.
To su kuma auren mushriki Islamic da Allah ya nuna mana alƙur'ani. Wannan in ka yi shi haramun. To dan haka ne nake a da fahimtar ina ganin waɗannan
A'a, ai wannan ayar zaka lura wa aka bashi labarin kafin a haife shi a duniya, Yahudu da Nasara sun ce salisu salasa. Wa aka bashi labarin nan? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kana gun lokacin? Kaga ba ma nan. Yanzu wa aka ce masa halal ne ya auri ba kitabiya ko ba nasariya in ya ba da sadaki?
Mu je dai.
Inda wancan ayar da ta nuna hatta yu'minna wala amalan
Mm.
Can kuma Allah ya ce wala tankihul mushrikina
Hatta yu'minu.
Wannan in muka ɗauko wannan akan kallahu.
Ai suna ce ka koma ka ce ai ya ce maka min humul mi mu'minuna.
Masu imanin da za
A'a, ai imanin su ba ce maka sai sun je masallaci ba, kai masallaci kake so su je. Da Bible na Yahudu da Bible na Nasara, ka je daga farkonsa har ƙarshe ba wanda ya ga a shagiya. Daga farkonsa har ƙarshensa ba wanda ya ga a zina. Hukuncin zinan su ma ya fi namu zafi. Ba wanda ya ga a ci amana, ko akwai a littattafan su? Bible na yanzu nake faɗa, ba ma wanda aka ɓata ma tukun nake faɗa. Ka je ka neme shi ko na Larabci ko na Turanci, ba wanda ya yadda a yi zina, ba wanda ya yadda a yi sata, ba wanda ya yadda a ci amana. Ko akwai littafin da ya yadda a cikin littattafan su? To shi kenan, in sun bi wannan doka halarta aure su. Kuma ko naka ne in ba su bi dokan Qur'ani ba, ai kaga ba musulmai ba ne. Sai dai kai in ka ce dole sun je masallaci ne, to shine muke magana da kai. Amma shi kinin Allah ya ce laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun, ana faɗa wa manzon Allah su Ahlul kitabi ba su zamo daidai ba, haka mutane Muhammadu ma ba su zamo daidai ba. Akwai ummatun yatluna ayatin lahi ana al-layli wa hum yasjuduna. Akwai mutanen kirki daga cikin su suna karanta ayoyin Attaura, suna karanta ayoyin Linjila, suna yin sallah, suna addu'o'i, suna istighfari zuwa ga Allah. Don haka ai laisu sawa'a, ai akwai mutanen kirki. Duk wanda ya bi dokan littafin sunan halal ka aure shi, ba wai sai ya je maka masallacin ka ba, ba maganar masallacin ka ake yi ba. Halal ne, halal ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine hukunci. Na'am. Na'am. Sai ka ɗaga murya ba. Masu farauta. Na'am. Eh, mukallibi na. Eh. Na? Eh, min al-jawari. Eh, min al-jawari. Na. Haka ne. Sukan kawo. Eh, sun jijjiga shi. In sun kawo matacce. Eh, ai wani dabban bai da ƙarfi daga riko, wani dabban kuma in ya je bai yadda ya kama kafa, bai yadda ya kama cinya, in ya zo nan zai kama ya riƙe na dabba, saboda yana jin tsoro shi ma. Yawwa, in ka gani, yawwa. Don haka wani dabba in ya je in ya danne, wato kaga kamar zaki in ya danne dabba bai taba kama ba nan ba. Eh, ko ya danne ta ta je ƙasa, to sai ya birkiɗa ta ya kama nan da fikansa ya kafa, sai shu sai ya ta daina kaɗawa sannan ya fara ci. Kaga yana tsoron illa. Yawwa, to haka kare ma wani in ya je in ya bankaɗe dabba nan yake riƙowa, makogwaro yake riƙowa. Eh, ƙwarai da gaske, don tsoron illa. Ai sun san komi. Yawwa, ai kaga wani dabban maciji yake kamawa, kan kaje ka ga yadda yake dabaran kama maciji, ya san yana sara a mutu. Eh, ƙwarai da gaske. Kyanwa ma tana kama, amma ka duba kamar an gwada mata yadda za ta kama maciji, ba da rabawa, sai ta tsalle kafin ya farga ta danne shi. Ai su dabbobin sun san illa. Ya ce za a ke cewa ko da sun zo ba rai, amma dai a tabbata dai tu'allimuna hunna mimma allamakumullah. Eh, sanar da su abin da Allah ya sanar da ku, abin da Allah ya sanar da mu ga yadda ake yanka dabba, ai bismillah. Yasa kwanakin baya aka fara da bayani, aka ce zabuwa ma akwai wanda ba ta kamuwa a ƙasa, Idan ta tabbata kama ta za a yi, to ta bar rayuwa a ƙasa ta koma kusa. Daga wannan bishiya sai ta furga ta koma waccan. To wannan ana son kama ta sai an haɗa da harbi, ko gwanayen danko ko gwanayen kibiya. To kuma in aka yi harbin nan komai na iya faruwa. To haka in an za a harba sai ake bismillah a saki abun harbi. In ya dawo da ita ƙasa ta sai a ci. In ta zo da rai sai a yi bismillah a yanka ta. Eh. Na'am. Eh. Eh. A'a, mazan ne. Ai, a ba za ka aure ta ba. Eh, su matan gaba an ce wala muttakhizati. Jam'u muannasin salimi. Suratul nisa'i ne ina ji ta gaya mana ko? Wala muttakhizati akhdan, wannan wala muttakhizina, wala muttakhizina ne asali, amma la innan in ta zo tana shafe nunun ƙarshe daga muttakhizina sai ta ce wala muttakhidhi akadani, kuma ba ita ma ta shafe ba, samun mulafun na akadani duk jam'u an zakar salimin in ya samu mulafun a gabansa to ba za ka gano a ba. Shi ne ake ce wala muttakhidhi akadan, wani ba ce wal muqimina salata. Eh, to wani gun zaka je a wata sura zaka samu an shafe maka muqimina din, sai a ce wal muqimis salatu dan dalilin wannan saboda haji. Don haka jam'u zakarun salimun ne duka musinina, kaga nina din ba a share nunun ba. Eh, musinina har in ku guje kuna masu mutanen kirki katangagu ba yan iska ba. To da aka sa wala sai aka ce wala mutahi, ga wala ta zo manfiya, sannan ga mulahun na akadani, sai aka ce wala mutakhidhi, wala mutakhidhi akadani. Ai mutakhidhi jam'u muzakkarun salimun ne mansubun bi hasabin nuni. Eh, mansubun bi hadafin nuni, sai a ce wa huwa mudafun akadani mudafun ilayhi. Don haka in za ta samu mudafun ilayhi to share nunun din ake daga bakar hannafi shi kuma. Don haka mazan ne ake nufi, ai musinina mutakhizina, kaji abin da ake yi. Wannan nunu na ƙarshe akwai abin da ya sare ta. Can suratul nisa'i kuma tace musalatin ghayra musafihatin wala muttakhidati akadani, jam'un mu'annasun salimun kenan. Kaji jam'in mata, wancan kuma jam'in ku maza da kuka je kuke so ku je ku nemi ahlul kitabi. Ya kaji yanda abu yake. Eh, mazan ne ake nufi a nan. Ya mi albarka alqur'ani. Wane ne mai tambaya? To me kace malam mai anguwa? Na'am.
Amma ɗaurin auren ba zan yadda a ɗaura a coci ko a
A to me yasa ka taɓo su? A coci, a masallaci? Sai yanzu ka kai saka gari cikin su zo masallaci ya ɗaura maka aure? Ko kana tsammanin in an ɗaura aure a coci bai yi ba? To mai risala ya ce in sallah ta kama ku ku yi sallan jam'i a cikin coci. In ma ta ka ɗauko kai kuma. Mai risala Malam Abu Zaidul Qi, kuna jin da risala ko? Ku je ku duba. Yace in sallah ta kama ku a cikin coci to sai ku tsaye da safu kawai sallah a cikin coci. Inda za su gayyace ku biki ko ɗaura aure kuka halarta, to in lokacin sallah ya halarta ku tsaye da sallah a cikin coci. Menene dalili? Allah ya ce idan an je an ci yaƙi, walau la daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din lahudima sawami'u wa biya'u wa salawatu wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kaseera.
Na'am.
Kun ji ma dalilin Allah ya ce in an ci yaƙi kar a rusa coci. Eh, kar a rusa coci. Lahudima sawami'u, inda ake kada ƙararrawa ƙirin-ƙirin su ne na kiristoci na nasara. Wa biya'un ko wurin addinin Yahudu, mabiyan addinin katon cocin su kuma wanda ake asabar asabar, su ba ƙararrawa suke yi ba, sai dai ina Najeriya suke yin ƙararrawa. Su sukan hura ƙaho tututu da kaji lokacin cocin su yayi, ko ku a hura wuta a sa wani abu mai hayaƙi da zai tayi sama irin taya ko wani abu, duk inda kace za ka hango sai ka ce lokacin ibada yayi. Su da haka suke tara mutanen su. Coci kuma sai a kaɗa ƙararrawa, shi ne inda ake taɓa sawami ɗin wa salawatu da kunguni na ruhuban ɗin su kenan, wato inda maluman su suke keɓancewa. Ka gane?
Su yi ta ibadar daren su aure. Yace ba don Allah ya hana ba da sai ta rusawa. Wani wa masajid yuzkaru fiha ismullahi katira, ya ce da masallatai ma inda ake ambaton Allah tun daga ladi har zuwa ladi mai dawowa ba a yankewa, katira su kullun ne. Allah ya ce ba don haka ba su ma masallacin da an rusa su. Don haka ba a rusa coci, ba a rusa biya'un, ba a rusa salawatun, ba a rusa su ma in sun san addini ba sa rusa masallaci. Idan kun ci to shi kenan ka ku rusa wannan wurin ibada. Maimakon a rusa shi ga girma ga komi, sai aka ce wannan a masa alƙibla kawai.
A wani masallaci a Amerika.
Na'am.
Coci ne tsoho na tarihi.
Na gan shi. Na gan shi ya zama masallaci yanzu. Tsohon masallaci coci ne, an nuno shi na gani. Ni ma na gani an turo ni a waya.
Ko ba a canza shi.
Ba a canza ba. Kuskure ma kawai aka masa alƙibla.
Sun bi wannan aya.
Shikenan.
Sun bi aya.
Ayo, ai su can suna da hankali wani lokaci ba. Astaghfirullah. Yawa, ai su tura suna da tsari. Eh, kware da gaske. Eh, suna da tsari su ai. To lokaci ya bai mu dakata a nan. Jama'a, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai kuma Allah Ubangiji ya tara mu cikin ladan mu da ku, Allah ba mu ikon aiki da su. Jama'a musulmi, Allah ya zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya. Wannan zaɓe da zai taho Allah ya sa a yi shi lafiya. A dukkan jihohin Najeriya Allah ya sa a yi shi lafiya. Allah ya sa a yi shi lafiya. Allah ya kare mu daga fitina albarka alqur'ani. Allah Ubangiji ya ba mu lafiyar jikunan mu, wanda yake bai da lafiya a gida yake ko a asibiti ko kuma ana tafiya da shi a jiki, Allah Ubangiji ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu lafiya. Duk mai neman biyan buƙata wajen Ubangiji mu subhanahu wa ta'ala na alkhairi, Allah Ubangiji ka biya mana. Allah ka biya mana. Allah ka biya mana bukatun mu albarka alqur'ani. Ka kare mu daga sharri duniya da lahira albarka alqur'ani. Allah ka samu gama lafiya. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.